Yana nuna musu ƙauna, ni kuma ina jin daɗin hakan. Domin hakan yana tabbatar min da cewa tabbas zai riƙe min su da amana. Yawancin lokuta idan zai zo yana siyo abin daɗi ya taho ma yarana da su. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara narkar da ni a cikin lamarinsa. Ba a jima ba na gamsu da shi, mutanen gida duk suka yarda da shi. Amma babana baya yawan son zuwansa hira, saboda tun ina budurwa babana baya son yawan hira.
Shine, wallahi shine, macuci, azzalumi, ka yaudare ni, wallahi shine.
Shine, ai fuskan wannan azzalumin ba za ta ɓuya ba ko a taron alfa ne.
Sadiya.
Allah ya tsine ma albarka, tsinanne maci amana.
Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sauraron mu da kallon mu da kuma bibiyan mu a koda yaushe ta cikin wannan ƙayataccen shiri mai farin jini da tarin albarka na Kotun Soyayya. Shirin da a kowane mako yakan zo muku a akwatunan talabijin ɗinku. To kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan gabatar da shari'u iri daban-daban cikin wannan kotu, shari'ar waɗanda aka zalunta, aka cuta ko kuma aka yaudara a cikin soyayya. Alƙalanmu masu girma masu daraja ba sa bari a zalunci kowa ko a yaudari kowa, sukan yi ƙoƙari su bi diddigin kowane irin shari'a aka kawo musu domin su bi kadi a fidda gaskiya akan wanda aka zalunta a ita irin wannan soyayya. To kamar kullum a yau shari'ar da za mu gabatar shari'a ce mai ɗaukan hankali. Ko da yaushe mukan zo muku da salon shari'u iri daban-daban waɗanda suke zo muku da mamaki, al'ajabi da kuma abubuwa dai iri daban-daban kamar yadda aka sani. To a yau mun karɓi wata shari'a ta wasu mata guda biyu waɗanda ba su san juna ba, ba su taɓa ganin juna ba, hasali ma gari daban-daban suke da zama. To amma shari'a iri guda ɗaya ta haɗa su domin abin da suka kawo shari'a wannan kotu abu ne da ya shafi wato shari'a guda ɗaya. Ko ya ake ciki dai, idan muka je ga masu girma masu shari'a waɗanda suka bibiya, za su ba mu bayani kuma su yi fashin baki akan abin da suka samu a cikin wannan shari'a. Sai dai kafin nan, kamar yadda kuka sani, akwai saƙonni da yawa da masu bibiyan mu suke turo mana a koda yaushe, wanda kuma suke buƙata a karanta domin watakila neman shawara suke yi ko kuma wani saƙo suke so su isar ga waɗanda aka yi musu wani abu aka gabatar da shi a cikin wannan kotu. Saƙon da muka samu a yau saƙo ne na Salma Ahmad daga garin Abuja, wadda ta ce maza mutanenmu watakila duk ya haɗa su ya yaudare su ne, kuma da alama zaluncin ya kai matuƙa tunda har kowace ta kasa haƙura ta kawo ƙara. Wato dai tana batu ne akan wannan shari'a da za a tattauna a yau. Sai saƙo na gaba wanda ya fito daga garin Jos amma babu suna, wanda ya ce in dai mata biyu sun kawo ƙara, to idan aka bibiya akwai guda takwas da suka bar shi da Allah. Dole zai bibi wannan shari'a domin ganin yadda za ta kaya. To shi gani yake ma watakila matan guda 10 ne wanda shi wannan bawan Allah ya yaudara. Sako na ƙarshe ya fito daga Hauwa Salihu da ke garin Sokoto, wadda ta ce Allah sarki mata, ai babu wata shari'a da za ta yi maganin maza sai ta Allah. Duk da haka wannan kotu tana ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. To masu girma masu shari'a, yaban a gurin ku ne. Muna godiya ƙwarai 'yan mutan Sokoto. Kuma sakonnin kenan da muka samu daga gurin masu bibiyan mu. Muna fatan ko da yaushe za a ci gaba da turo mana da saƙonni ta kafafen sadarwar mu na sada zumunta domin mu ji in shawara aka bamu mu ɗauka, in kuma shawara ake so mu bayar mu ma mu bayar domin a ci gaba da fahimtar juna a koda yaushe. A yanzu masu girma masu shari'a, ina ganin zan dawo gare ku. To sakonnin kenan ya masu girma masu shari'a. Sai kuma shari'ar da za mu faro ita ce shari'ar da Sadiya Haruna Abubakar ta shigar take kalubalanta wani bazawarinta wanda ta ce ya cuce ta, ya yaudare ta, Hasali ya karɓa mata kuɗaɗe iri daban-daban domin wasu hidindimu, daga nan kuma ya fece ya tafi ya barta. Waɗannan mutane suna zaune ne a garin Onitsha, kuma suka ɗungumo suka zo wannan kotu domin a yi wannan shari'a, wannan baiwa Allah a bi mata kadinta. Ya masu girma masu shari'a, in an ban dama sai in koma in zauna.
Godiya miki, kana iya komawa ka zauna.
To, na gode.
Sadiya?
Na'am, ya mai shari'a.
Kotu tana so ki tashi ki gabatar da kanki.
Ya mai shari'a, sunana Sadiya Abubakar Haruna. Ni bazawara ce, ina zaune a garin Onitsha. Na kawo ƙaran wani bazawarina ne wanda ya yaudare ni, ya ɓata min lokaci kuma ya cuce ni.
Me sunan bazawarin naki?
Sunan shi Aminu Abdullahi.
Yaya abin ya faru?
Da farko dai mijina soja ne, shekarar mu 10 da aure da shi. Allah ya masa rasuwa, ya bar ni da yara guda uku. Ina zaune a gida, ina zawarci, maza da yawa sun zo wajena. Kowa idan ya zo wajena, nakan auna shi, naga inda ya dace da ni, musamman daga shekarunsa. Abin da na fi dubawa shekarun mutum da kuma yanayin natsuwarsa. Idan wanda ya haure wannan matakin, nakan gaya masa kuma ina da yara guda uku. Kuma lallai ina tabbatar masa ba zan iya rabuwa da 'ya'yana ba, don haka in ya yarda zai aure ni.
Sadiya?
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
A ba labarin ki zaki bamu ba, zaki bamu labarin yadda aka cuce ki ne. Kotu kuma ta bi kadin haƙƙinki, ina fata kin gane.
Eh, na gane. To, Aminu na daga cikin mutanen da suka zo suka ce suna sona. Ya gaya min yana da mace ɗaya kuma suna cikin shekararsu ta 7 da aure. Amma bata taɓa haihuwa ba sai yanzu da take da ciki. Ya ce shi mutum ne mai son yara da yawa kuma ya fahimci matarsa ba mai haihuwa ba ce. Don haka ya ji daɗi da ya kasance ina da yaya. Shi yasa ya ce zai riƙe su kamar shi ya haife su. Zai zama ubansu, za su maye mai gurbin shekarun da ya yi bai haihu ba kenan. Na ce mashi yaran nan fa guda uku ne, ba wai guda ɗaya ne ko biyu ba. Na gaya masa yana da kyau ya auna ɗawainiyarsa kafin ya yanke hukunci. Sai ya nuna min shi ya fi so ma a ce sun fi haka yawa, a ce maza biyu, mata biyu. Wannan ya sa na ji daɗin abin da ya faɗa saboda ni 'ya'yana su ne babban damuwana. A haka muka ci gaba da soyayya da shi. Kullum idan ya zo sai ya ce min ina yara, sai na fito mai da shi ya ta wasa da su. Yana nuna musu ƙauna, ni kuma ina jin daɗin hakan. Domin hakan yana tabbatar min da cewa tabbas zai riƙe min su da amana. Yawancin lokuta idan zai zo yana siyo abin daɗi ya taho ma yarana da su. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara narkar da ni a cikin lamarinsa. Ba a jima ba na gamsu da shi, mutanen gida duk suka yarda da shi. Amma babana baya yawan son zuwansa hira saboda tun ina budurwa babana baya son yawan hira. Don haka babana ya ce min wannan idan ya shirya ya fito a yi aure, idan kuma bai shirya ba ya daina zuwa wajena. Da Aminu ya zo na ce masa babana ya ce ya fito mu yi aure, sai ya ce shi daman maganar da yake jira daga gare ni kenan. Mun rabu da shi rana akan zai turo iyayensa su zo gidanmu. Tunda muka rabu a wannan ranar bai sake dawowa ba kuma wayarsa ba ta zuwa. Abin da na ɗauka a raina shine ya gudu, daman ba aure ya kawo shi ba. Kuma magana cewa zai riƙe min yarana duk ƙarya ne. Cikin kwana na 13 da ɓacewarsa sai aka kira ni da wata baƙuwar namba. Ina ɗagawa sai na ji shi ne, sai ya fara bani haƙuri. Ya ce an tura su daji aiki ne inda babu network. Na manta ban faɗa a farko ba, shi ma soja ne.
Soja ne kuma?
Eh, soja ne.
To, mu je zuwa.
Na ce mai babu damuwa, ai yanayin aiki na riga na saba, domin mijina shi ma da ya mutu shi ma soja ne. Na ce mai ni da na ɗauka ai ka tafi kenan saboda an ce ka turo iyayenka. Ya ce Allah ya kiyaye, ai in bai aure ni ba, wai zai rasa rayuwarsa. Daga nan ya ce mu yi magana a gurguje saboda da ƙyar ya samu damar yin wannan maganan da ni. Ya ce daman game da maganan turo iyayen shi ne. Ya ce mun shi yana can wajen yaƙi amma su suna can wani gari Karasuwa a wajen Yobe. Ya ce min daga inda yake ya yi matuƙar nisa ya je ya sanar da su. Kuma daga inda suke ya ce ya yi nisa su taho har Onitsha. Ya ce min abin da za a yi yanzu yana so ya turo abokin shi mijin ƙawana ya zo a matsayin ɗan uwansa. Saboda ya wakilci iyayensa a yi magana a madadinsu. Ya ce min wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a yi abin cikin gaggawa.
Cikin gaggawan da ya ambata, hakan ya sa ni kaina na ji hakan shi ya fi. Domin na matsu na yi aure, na ga na bar gidanmu zuwa gidan mijina. Na amince da wannan tsarin, shi kuma ya yi magana da abokin nasa. Shi kuma abokin nasa ya ɗauko wani kamar yadda aka tsara, sai suka zo su biyu. Aka yi magana da mahaifina, ya gamsu da batutuwan da aka tattauna. A nan ya amince ya ba da aure na gare shi. Haka muka ci gaba da soyayya kamar kullum, ya ci gaba da zuwa gurina, amma bai sake yunƙurin ganin auren ya tabbata ba. Har a gidanmu suka gaji, suka ce na gaya masa ya kamata ya kawo sadaki a ɗaura aurenmu. Zuwa na gaba da ya yi, sai na gaya mai saƙon gidanmu, sai ya ce min to babu komai. Daga nan tun da ya tafi bai dawo ba kuma bai ƙara kira na ba. Idan na kira shi wani lokacin sai ya ƙi ɗauka, wani lokacin kuma ya ɗauka ya ce zan kira ki, sai ya kashe. A kwana na uku sai ya kira ni ya ce min ki yi haƙuri, na ɗan zama busy ne wajen fafutukar neman sadakinki. Ya ce min amma gaskiya abin da ya samu ba zai isa ba domin matar shi tana da tsohon ciki, ga hidimar suna a gabansa. Ya ce in masa haƙuri har ta aihu a yi suna, in ya gama da matsalar suna sai ya dawo kan bikinmu. Ni kuma na ce mai babu damuwa, mu bari har a yi sunan matan nashi. Lokacin da matan shi ta aihu sai ya kira ni ya gaya min, ya ce min ni ya fara gaya mawa. Na yi murna sosai, na ɗauki kaina mai mahimmanci a wurinsa. Tun daga ranar kullum sai ya kira ni, mu daɗe muna hira, ya gaya min yana son 'ya'ya. Ya nuna min lallai yana buƙatar duk in zo da nawa ya haɗe su ya raine su. A kwana na huɗu sai ya kira ni, sai ya ce min don Allah zai samu rancen kuɗin da zai iya siyan ragon suna? Saboda yana da alƙawarin kuɗi amma wallahi ba a cika mai alƙawarin ba. Ya ce bayan suna zai bani. Ni kuma sai na tambaye shi nawa ne, shine ya ce min 70,000. Wallahi wata sarƙata da mijina ya siya min, na siyar na tura masa kuɗin. Bayan matan shi ta aihu da wata 3 sai na sake mai magana. Sai ya ce mun gaskiya akwai matsala, dama yana son ya yi maganar da ni. Ya ce min gaskiya ba shi da kuɗi da har yanzu zai iya aure da su. Sannan ya sanar da matarsa wai game da auren, ta ce mai ita bata yarda ba. Shi kuma wai baya son duk wani abu da zai kawo rikici a tsaminsu da ita. Na ce mai kana nufin saboda matarka ba ta so ba za mu yi aure ba? Ya ce min gaskiya da kamar wuya. Na ce mai ba matsala, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alheri. Na fita sabgarsa, na kuma kasa shiga tawa, saboda kullum zuciya na na min zafi yanda al'amarin ya leƙo ya koma. Da kuma irin yadda ya ɓata min lokaci har shekara guda. Bayan kamar wata 2 da rabuwanmu sai ya sake dawowa. Ya ce mun shi gaskiya wai ya duba ya ga ba zai iya daina sona ba. Kuma ya samu macen da ta dace, ba zai bar ni don matansa ba. Ya ce kawai zai raba mana gida tunda shi rikici ne baya so. Da sauran batutuwan da ya yi da ya sa na sake karɓansa muka ci gaba da soyayya. Sati 2 kafin ya dawo, an raba gadon abin da mijina ya bari. An bani abin da yake rabona da kuma na yarana. Ban san ya aka yi ya san hakan ba, amma kamar sati 1 da dawowarsa sai ya ce ya kamata ya auren nan a wuce gurin. Na ce mai ai daga kai ne, ka kawo sadaki a ɗaura mana aure. Sai ya ce min akwai adashin da suke a wajen aiki ɗauka miliyan 1. Ya ce nan da wata 3 zai ɗauka, idan ba damuwa na ara masa kuɗi daga cikin gadon da aka bani. Sai ya biya sadaki na a ɗaura mana aure. Idan ya so lokacin ina gidansa in ya ɗauki adashin sai ya mayar min da kuɗin. Ban tambaye shi ya aka yi ya san an bani gado na ba, amma na san zai sani ne ta wajen mijin ƙawata. Ya ce min yana da alƙawarin kuɗi da wani, amma ba a cika masa alƙawarin ba. Na tambaye shi nawa yake buƙata, ya ce min 100,000. Na ce mai ba damuwa, ya tura min account number zan saka mai. Ban yi shawara da kowa ba, washe gari na tura masa wannan kuɗin. Saboda na matsu, auren kawai nake so in yi. Tunda na tura mai da wannan kuɗin, kawai sai ya ɗauke ƙafa, ya daina zuwa wajena. In na kira shi kuma a waya baya ɗauka. Ran nan sai aka kira ni a waya, ina ɗauka ashe matarsa ce. Ta hau zagi na in rabu da mijinta, in ba haka ba zan ga tashin hankali. Da zan bi ta da zagi, sai dai kawai na kashe waya na rabu da ita. Kafin in kira shi, sai gashi ya kira ni da daddare, ya hau zagi na, wai me yasa zan kira matan shi in zage ta? Ai ni bai aure ni ba tukunna, don haka wai ita take da haƙƙi a kan shi ba ni ba. Na ce mai ina na san matanka, ina na san nambanta bare in kira ta in zage ta.
In ce ita ta kira ni ta zage ni. Ya ce min ita ɗin ina ta samu namba na da za ta kira ni ta zage ni. Haka dai ya ƙare min zagi ya kashe wayarsa. Bayan kuma kwana 3 ɗin haka ta sake kira na ta zazzage ni. Ni ma na zage ta tsaf. Ba a jima ba sai ya kira ni sai ya fara zagi na, ni ma ko na hau ramawa. Na ce mai na haƙura da wani batun aure a tsakanina da shi. Kawai abin da nake so ya bani kuɗi na 100,000 da ya karɓa, ya ce ya cinye ba zai bayar ba. Wanda ya sa na kawo shi ƙara wannan kotu domin a bi min haƙƙina. Ya karɓi kuɗina ya kuma zubar min da mutunci. Domin mutane suna kallo har da dangina ko na bashi kaina shi yasa ya ƙi aure na. Don haka ina neman wannan kotu ta neme shi ya biya ni kuɗina naira 170,000 don ina da duk wata shaida da na bashi.
Kamar wace irin shaida ce kike da ita?
Receipt na alert ɗin da na tura masa.
A ina za mu iya samun sa?
Sai dai na bada namban wayar.
Ya mai girma mai shari'a, mun karɓi lambar wayarsa a gurinta kuma mun kira shi ya yi bayani. Idan kotu ta bada dama sai in kunna rikodin ɗin wayar tasa da muka yi domin kowa ya ji.
Kotu ta bada.
Ina godiya.
Mun tantance, mun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Soyayya, soyayya.
To, ka fi ji fa abin da yake cewa.
Ƙwarai kuwa. Yana ganin kamar wannan kotun ba ta da hurumi a kan shi.
Zai sha mamaki, duk da cewa wannan kotun ba ta da ikon ɗaure kowa, amma kuma tana da ikon yayata mutum a duk duniya, duk inda mutum yake za a yayata shi har zai ji, kuma sannan za a ɓata mishi suna.
Gaskiya.
Inda kuma hakki ya shiga kamar irin wannan, to da akwai kotun da za mu iya kai mutum a hukunta mutum kuma sannan a ɗaure mutum.
Ƙwarai kuwa.
Awal, yana da kyau ka sake kiransa domin ka fahimtar da shi mahimmancin amsa gayyatan kotu.
Na sake kiransa ya mai girma mai shari'a, amma kuma akan wani kes ɗin na daban.
Wani kes daban kuma?
Ƙwarai ya mai shari'a, da wata macen daban ba.
Malam, ka ji kuma wani sabon al'amari.
Wannan shi ne karo na farko da mutum biyu suka kawo ƙaran mutum ɗaya a wannan kotu ta mai albarka. Abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Amma za mu ga abin da zai kasance.
Awal, kana nufin wata ce kuma daban take ƙararsa?
Haka ne ya mai girma mai shari'a.
To idan ku tana nan, a shigo mana da ita. Sadiya, ki tashi ki koma can ki je ki zauna. Ke ma sai ki ji yadda za ta kaya.
Dama an gaya min haka halinsa yake. To na ji, dama kawai tabbatarwa zan yi.
Bari mu tabbatar gaba ɗaya. Awal. Bismillah.
Ya masu girma masu shari'a, kafin mu gabatar da ƙara ta gaba, ina so zan ɗan yi wani takaitaccen bayani. Kasancewar yana da muhimmanci. Domin kafin mu yi zama na farko, wannan zaman da muke yin sa za mu karkare, na sa an gudanar da wani bincike sosai tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na farin kaya. Kuma alhamdulillah sun taimaka sun ba da haɗin kai yadda ya kamata wajen gano inda shi wancan sojan yake. Kuma binciken ya tabbatar da cewar sojan yana cikin garin nan, sai dai sanin ba zai zo ba ne ya sa muka ɗora. Amma daga baya an kira shi an masa bayanin kotu, an gaya masa muhimmancinta kamar yadda yake masanin doka ko kuma ɗan doka, aka sake nuna masa muhimmancin kotu domin ya zo kamar yadda aka buƙata. Kuma alhamdulillah kamar yanzu ina zaune na ga saƙonsa ya aiko yana ba da haƙuri, yana neman afuwa da gafara ta masu girma masu shari'a. Kuma ya ce kowane lokaci daga yanzu insha Allah zai shigo wannan kotu don yana kan hanya. Sai dai ba za mu ci gaba da dakonsa ba, za mu ɗora da shari'a ta gaba. In ya so idan ya zo sai a ga yadda za a yi da shi. Ya mai girma mai shari'a, ga Hasiya Aminu nan, ni ma zan koma na zauna kamar sauran 'yan kallo domin ganin yadda shari'a su za ta kasance.
Malama Hasiya.
Na'am ya mai shari'a.
Kotu tana so ta ji wanda kike ƙara.
Kuma sannan ki faɗa kotu dalilin da yasa kike ƙararsa.
Sunana Hasiya Aminu. Na kawo ƙarar saurayina ne mai suna Aminu Abdullahi akan yaudarata da yayi.
Ba mu labari abin da ya faru.
Tun da nake ba a taɓa yaudarata kamar yadda ya yaudare ni ba. Ba a taɓa cin amanata kamar yadda ya ci amanata ba. Ba a taɓa ɓata min rai kamar yadda ya ɓata min rai ba.
Ba labarin da kike ji a ranki zaki ba mu ba. Ki je kai tsaye.
Da farko dai mun haɗu da shi ne a social media. Rana ta farko da ya yi min magana ta DM ban kula shi ba. Da dare ya ƙara yi min magana, abin da na fuskanta da shi baya da niyyar ƙyale ni, sai na fara kula shi. Da haka muka fara magana, abin da na fuskanta shi mutum ne da ya iya magana. Tun yana yi min magana ina share shi, sannan a hankali har na fara kula shi. A kwana 3 muka saba da shi. Kwana ukun da suka zama kwanakin farko da na shiga masifa.
Ya aka yi waɗannan kwanakin suka zama haka? Menene ya faru?
A cikinsu ya nemi lambar wayata.
Kin bashi?
Eh, na bashi.
To me ya faru bayan kin bashi?
A ranar da na bashi lambar wayata ya kira ni muka yi hira. Bayan mun gama muka ɗora da chat, ya nemi in tura mishi hotuna na, da na tura mishi shi ma ya turo min wa'yansu daga ciki.
Kika ce ya tura miki wasu hotuna. Kenan kina nufin ba hotunansa ne ya tura miki ba?
A lokacin ba zan iya cewa hotunan shi ba ne ko ba nashi ba, tunda ban taɓa ganin shi ba. Amma dai na gamsu a raina shi ne, kuma hakan ya ribace ni sosai da gaske.
Ribata wace iri?
A ranar da na gan shi, na farko ya burge ni, na biyu na ji ina ma a ce yana so na.
Saboda me kika je haka?
Saboda haɗuwar da ya yi, ba laifi, kyakkyawa ne ajin farko. Ba macen da zai ce yana so ta ce ba ta son shi. Ya kai namijin da mace za ta ce tana so kafin ya ce yana son ta. A can ƙasan zuciyata sai na ji ana cewa ki ce kina son sa. A saman zuciyata aka ce kar ki ce kina son sa sabida ba mutuncinki ba ne. Zuciyata ta ce a kan me za ki ce kina son sa bayan baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, uwa uba baki san halayyansa ba. Ko ma menene, ni dai ina son sa saboda irin namijin da na jima ina mafarkin samu ne. Me yasa kuma yanzu na samu a zahiri zan yi wasa? A wannan daren hayaniya ta kaure cikin zuciyata. Da ƙyar da roƙon Allah na jure ban ce ina son sa ba. Amma dai na tsananta da roƙon Allah shi ya ce yana so na.
Me ya faru a lokacin?
A daren kuma muka ci gaba da hira sosai, na koma sakin jiki da shi. A lokacin muka sake miƙe ƙafa cikin dare muka buɗe wani sabon shafin hira. Ban aune ba sai ji na yi ana kiran assalatu. Duk da haka ba mu yi sallama ba sai da aka tayar da sallar asuba muka rabu da juna ba don mun so ba. Ƙarfe 11 na rana na tashi na tarar da miss call ɗinsa, na kira shi muka ci gaba da magana.
Wace irin magana kuka yi haka?
Hira ce kawai.
Hira ta soyayya?
A'a. A lokacin da ni da shi tsoron tsoro muke.
Tsoron tsoro? Wane iri? Ban gane ba.
Ni da shi kowa tsoro yake ya ce yana son wani saboda bai san ansar da za a ba shi ba. Haka muka haƙura muka jure, satinmu 2 cikin taraddadi.
Ya kuka yi kenan?
Ranar wata Lahadi da yamma ya faɗa min yana sona. Daɗin da na ji a wannan lokacin ba zai misaltu ba. A taƙaice dai na ji ƙololuwar daɗi. Na san kowa zai gane abin da nake nufi. Yana gaya min, a nan take na ba shi amsa saboda ina tsoron in ja aji, ajin ya tsinke in shiga uku. Ashe ashe ya mai shari'a, gudun gara ne na faɗa zago.
Ta yaya kenan?
Na guji in shiga uku, yanzu kuma na shiga dubu.
Garin yaya?
Garin sansa. Bayan kwana 2 na ce mishi yaushe zai zo mu gaisa. Ya ce maganar da yake son ya yi min kenan na riga shi. Ya tambaye ni a inda nake, na faɗa mishi a Zaria nake.
Duk hirarrakin nan da kuka yi a baya bai san inda kika ba?
Bai sani ba, ni ma kuma ban san inda yake ba.
Garin ya haka ta faru?
Zumuɗi da ɗaukin son juna ne ya sa muka mance da haka. Na kwatanta mishi inda nake a Zaria, na ce mishi yaushe zai zo mu gaisa. Ya ce min ƙarshen wata, ranar kuma 19 ga wata ne. Nan da kwana 11 kenan zai zo. Na tambaye shi inda yake, ya ce min a Gombe yake, shi kuma soja ne. Wani abin da ya ƙara yi min daɗi, har na ji na ƙara son sa shi ne, ya ce min duba da garuruwan da muke sun yi hannun riga, idan zai zo zai zo da maganar aurenmu. Kuma akwai abokinsa a nan Kano, duba da ya fi kusa da Zaria zai wakilta shi ya zo neman aurena. Na ce masa ba damuwa, duk yanda ya yi daidai ne.
Ya yi yadda ya faɗa ɗin?
Bai yi ba. Da wata ya ƙare na sake yi masa magana, ya ce yana sane. Jibi abokinsa zai zo ya nema masa aurena a wurin iyayena. Don haka na faɗa a gida. Da mahaifina ya dawo da daddare, na faɗa masa yadda muka yi. Nan take ya amince da haka, suka yi tsammanin zuwansa. Sorry, kafin nan ya haɗa ni da abokin nasa muna waya har muka saba.
Ya suna abokin nasa?
Nura.
Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so.
A lokacin da ya gaya miki zai zo, ya zo wajen iyayen naki?
Ya zo sun yi magana an kuma ba shi aurena.
Daga nan kuma sai me ya faru?
Bayan kwana 9, Aminu ya ce min gobe zai zo Kano, ya za a yi mu haɗu.
Kin je kun haɗu?
Ban je ba saboda bani da kowa a Kano.
Sai kuma ya kuka yi da shi?
Da na faɗa masa ba zan zo ba, bani da kowa a Kano, ya ce in yi ƙaryan zan je gidan wasu 'yan uwan nawa. Na faɗa mishi ba zan yi wa iyayena ƙarya ba saboda ban saba ba. Sai ya buɗi baki ya ce da ya yi tunanin son da nake yi masa yana da yawa. Na ce masa tunani ma yake, tunani fa ba tabbaci ba ne. Ya ce min zai tabbatar da ina son sa sosai idan na yarda jibi mun haɗu. Na ce masa me yasa yake son mu haɗu? Ya ce min wata magana za mu yi. Na ce masa ba ni da dama saboda ban san inda zan zo in fake a Kano. Ya ce idan son da nake yi mishi yana da yawa zan san yadda zan yi in zo mu haɗu. Idan kuma kaɗan ne zai gani. Maganar da yake so mu tattauna ba za ta dame ni ba.
Wace irin magana za ku tattauna da shi?
Bai gaya min ba, da na sake tambayarsa ya ce idan na fito zan je. Idan kuma ban fito ba yana da hujjar da zai cewa ba na son sa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi, ya ce ba abin da zai fahimta. Ya ce min yana bala'in sona kamar ya mutu. Aurena zai yi, amma ganina yana ƙoƙarin ya yi masa wahala. Ya ce min idan ba mu haɗu ba ya tanadi hukuncin da zai yanke. Na tambaye sa wane irin hukunci zai yanke. Ya ce min idan ba mu haɗu ba zan gani. Haka muka gama waya ba daɗi.
A ƙarshe sai ya kuka yi?
Sai da muka yi kwana 2 bai neme ni ba, idan na kira shi baya ɗagawa. Abin ya dame ni sosai. Na samu mahaifiyata na gaya mata gobe zan je Kaduna wurin bikin ƙawata. Na yi ƙaryar da zan yi don a bar ni, ai kuwa na yi sa'a aka amince da haka. A daren na yi masa text, na ce masa gobe zan zo Kano mu haɗu. Ya tura min adires ɗin inda za mu haɗu. Minti 1 da shigan text ɗina ya kira ni ya faɗa min inda za mu haɗu. Muka yi hira, na ji daɗi sosai. Washe gari na yi sallama da gidanmu na kama hanyar Kano. Tun kafin na taho, na ce masa ga ni nan zan taho. Da ina hanya ma na ce masa na kusa. Da zuwa na yi masa waya na ce mishi ga ni a tashar Kano Line. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi ya zo sanye da face mask a fuskansa. Muka yi 'yan maganganu muka fahimci juna, ya ɗauke ni a napep. Muna hanya yake ce min shi ya san ya yi dace da matar aure. Tun da nake ban taɓa yi wa mahaifiyata ƙarya ba sai a wannan karon. Ka ga kuwa ni ce na kamu da so mai tsanani ba kai ba. Ya ce yana dab da yarda na kamu da sonsa mai tsanani. Na yi murmushi. Amma inda muka nufa ne ya tayar min da hankali.
Da ya zo ina kuka nufa?
Wata ƙazamar unguwa muka shiga da ban san sunanta ba. Unguwar duk ƙabilu ne, ba ta da kyau ko kaɗan.
Ko'ina ya ɓaci da caɓalɓali da ruwan kwata. Napep ɗin da muke ciki, na ga ya tsaya a bakin wani hotel. Na ce masa nan ba hotel ba ne? Ya ce min eh hotel ne meye? Na ce me yasa zai kawo mu hotel? Ya ce yana so ne mu samu cikakkiyar nutsuwa. Na ce masa ni ba zan samu nutsuwa a hotel ba, gara mu je wani wajen ko garden. Ya ce min garden wani ko wata zai iya ganin mu. Na ce ni dai ba zan shiga ba duk da na yarda da shi. Ya ce jarrabawa biyu ya shirya yi min a yau, idan na cinye, ni ce matar shi.
Waɗanne irin jarrabawoyi ne?
Ya ce min ta farko na fito daga gida mun haɗu. Idan na haƙura da ta biyun na yi tafiyata. Saboda ya san samun wani saurayin ba zai yi min wuya ba saboda ni kyakkyawa ce. Ya tabbatar min da zai rabu da ni in ban shiga ba.
Kin shiga ko baki shiga ba?
Ƙarfin son da nake yi masa ba zai bar ni in ƙi shiga ba. Haka na bi shi muka shiga, kai tsaye muka zarce wani ƙazamin ɗaki. Ɗakin ya yi kaca-kaca, muna shiga na tsaya. Ya ce min in zauna, da ƙyar na zauna a gefen gado. Ya ce me za a kawo min? Na ce ba komai. Ya ce ban isa ba, na taho daga Zaria zuwa Kano kuma in ce ba zan ci komai ba. Na ce masa mu yi maganar da za mu yi, ina son in wuce Kaduna a yau. Nan ma ya ce min ban isa ba, a nan zan kwana. Ya tashi ya fita, jim kaɗan ya dawo da drinks da chips. Yana dawowa na ce masa ya kamata ya cire face mask in ga fuskansa. Sai ya cire, ina ganin shi hankalina ya tashi, tsoron shi ya kama ni.
Me ya miki?
Ba shi ne na hoton da ya tura min ba. Na ce masa ya za a yi ya tura min hoton da ba nashi ba. Me yasa zai ɓoye min kansa? Ya ce min ya san idan ya bayyana min kansa ba zan so shi ba kuma ba zan amince da shi ba. Gaskiya na nuna masa ɓacin raina sosai akan abin da ya yi min.
Ci gaba, ina sauraron ki.
Ya lallaɓa ni, da ƙyar na tashi na saka wayana a cikin jaka na shiga toilet. Ina fitowa daga toilet na ga babu shi, babu jakata. Ban kawo komai a raina ba, na fara dube-dube ban ganta ba. Na leƙa ko'ina ban ganta ba, mamaki ya kama ni. Da sauri na fito waje ina dube-dube ban gan shi ba. Na tafi reception na tambaya ba wanda ya fito, aka ce min ba wanda ya fito. Nan take na ɗora hannu a ka saboda ya gudan min da jaka. A cikin jaka akwai kuɗaɗe masu yawa da kuma wayata.
Daga nan kun sake haɗuwa ko ba ku haɗu ba?
Ba mu sake haɗuwa ba, sai labarin irin cin amanar da ya min da zubar da mutuncin da ya min ya dawo a kunnena. Na yi takaici ya mai shari'a, na yi kuka.
Me ya miki?
Duk kuɗaɗena da yake cikin akawun sai da ya sace su. Ya dinga bin ƙawayena da iyayensu da abokanan arziki yana ansar kuɗaɗensu a zuwan ni ce. Wannan abin ya ɓata min rai, ya cutar da ni sosai.
Ya aka yi kika gano cewa shi ne?
Ya ribaci wasu daga cikin ƙawayena suna soyayya da shi. Akwai wacce har hoton shi ya tura mata na asali. Duk abin da suka yi da ƙawayena suna faɗa min, har da wadda ya tura ma hotonta sai da ta tura min. Wannan shi ne abin da ya faru, na kawo shi nan kotu domin su ƙwatar min haƙƙina.
In Allah ya yarda, kotu za ta yi abin da ya dace.
Ya masu girma masu shari'a, bakon mu ya iso kamar yadda na faɗa muku cewa yana hanya a baya.
Kotu tana buƙatar ganinsa.
An gama. Bismillah, shigo da shi.
Kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Shi ne, wallahi shi ne, macuci, azzalumi, ka yaudare ni, wallahi shi ne.
Shi ne, ai fuskan wannan azzalumin ba za ta ɓuya ba ko a taron alfa ne.
Sadiya.
Allah ya tsine ma albarka, tsinanne maci amana.
Ban yi mamakin jin wannan maganar daga bakinki ba. Ko me za ki faɗa zan miki uzuri, na san kina cikin fushi ne.
Sadiya, ki iya bakinki, a kotu kike ba gidanki kike ba. Kar ki sake magana idan ba a baki damar yin haka ba.
Malam Aminu, bismillah, ga gurin zama nan.
Ya na gan su su biyu, wannan kuma fa?
Eh, Nura ne, shi ne mara albarka, mara mutunci. Shi ne ɗaya macucin da suke haɗa baki suna yaudara. In Allah ya yarda, Allah sai ya kama ku akan abin da kuka yi mana.
Malam Aminu, ka san waɗannan matan?
Ƙwarai kuwa na san su, mai girma mai shari'a.
Me haɗinka da su?
Dukkansu mun yi soyayya, na so auren su kuma Allah bai ƙaddara mana.
Ƙarya kake, Allah ya ƙuntata maka kamar yadda ka ƙuntata mani.
Asiya ke.
Munafiki, macuci, maci amana. Yanda ka kunyata ni a duniya, in Allah ya yarda Allah sai ya ƙuntata ka a lahira, banza ɓarawo.
Hasiya, kar ki sake magana. Malam Aminu, waɗannan matan sun kawo ƙararka ne akan ka cuce su, ka ci amanarsu.
Ya mai girma mai shari'a, cikin ladabi ga wannan kotu, ina mai sanar cewa ni ban yaudari waɗannan matan su biyu ba, ko ban ci amanar su ba. Na so auren su kuma Allah bai ƙaddara cewa mata na ba ne, ba zan zauna da su a matsayin mata ba. Duk abin da zan faɗa, ya mai shari'a, ba za su gane ba domin suna cikin fushi. Shi dai aure nufi ne na Allah. Duk mai hankali ya san wannan. So tari za mu so kasancewa da abu, idan ƙaddarar Ubangiji ba ta faɗa a kansa ya faru a gare mu ba, to fa ba za mu zauna da wannan abun ba. Wannan shi ne kwatankwacin abin da ya faru tsakanina da su su biyu.
Wallahi ƙarya kake, ba shi ba ne, kar ka kuskura ka yi magana da muryar ƙaddara.
Haba, kada ki wannan magana, idan kika yi za a ɗauka ba ki je makaranta ba.
Saboda na faɗi gaskiya?
A'a, saboda dai kina guje wani jigo daga cikin sharuɗan musulunci, wato na yadda da ƙaddara.
Abin da kai mana ba ƙaddara ba ne, wannan shine abin da nake son ka gane kuma kowa ma ya gane.
To, kin faɗa haka, idan ba ƙaddara ba ne, menene?
Zalunci ne da cutarwa, ina so ka sani Allah baya barin zalunci.
Sadiya kenan. Wasu za su yi miki kallon jahila domin kina ƙoƙarin mayar da abu fari zuwa baƙi.
Kai ne dai jahili wanda baya tsoron Allah, ka aikata zalunci da cin amana kana ƙoƙarin ɗora ma ƙaddara. Tun a duniya za mu nemi haƙƙinmu har zuwa ranar lahira.
Aminu, na yi mamaki da na ji kana magana ilimi. Bayan duk alamu sun nuna kai jahili ne, baka je makaranta ba.
Saboda kawai ban aure ki ba shi ne na zama haka?
Saboda dai ka zubar min da mutunci a inda nake da shi, shi yasa na faɗa maka haka.
Allah ya baki haƙuri.
Kai dai da za ka mutu a yanzu makomarka a bayyane take.
Ya isa haka, kan wanda ya sake magana. Malam Aminu, ina dai fatan ka san abin da ya sa waɗannan matan suke ƙararka.
Ƙwarai na sani, ya mai shari'a.
Me za ka iya cewa a kai?
Bari in fara da ita Sadiya. Sadiya na so in zauna da ita a matsayin matata ta aure. A lokacin ina tsammanin shigowar wasu kuɗaɗe ne da za su ishe ni yadda zan ɗau ɗawainiyata da ɗawainiyar yaranta da sannan da yarana gaba ɗaya. Sai kuma Allah bai ƙaddara ba, wannan kuɗaɗen ba su samu ba. Shi ne nake ganin ya zan zauna ni da ita mu zauna cikin wani yanayi don da duka muna neman tallafi. Shi ya sa kawai na ga mu haƙura da juna ya fi. Amma ni wallahi ya mai shari'a ban guje ta ba. Dole ce ta sa na guje ta.
Wannan shine dalili?
Shi ne wannan dalili kawai, ya mai girma mai shari'a.
Ita kuma Hasiya fa?
Ita Hasiya, abin da ya sa ta fita daga jerin matan da nake son na aura shi ne duk matar da ya mai shari'a ta yi wa iyayenta ƙarya ta iya baro garinsu tun daga Zaria ta zo Kano wajen saurayi. Abin duba ne, in ta yi iyayenta ƙarya, ina ga ni mijinta idan wani ya zo ya hure mata kunne muna zaune a matsayin ma'aurata. Ni ma za ta yi min haka, ya mai girma mai shari'a, shi sa kawai na fita daga cikin harkar. Ban bar ta ko ban bar ɗaya daga cikinsu don na cutar da su. A ƙarshe dai ina ba su haƙuri, Allah ya huci zuciyarsu.
Ina wayar Hasiya da jakarta da kuma kuɗinta? Ita kuma Sadiya ina kuɗinta?
Ya mai girma mai shari'a, su yi haƙuri, zan biya su a hankali. Wannan shi ne kaɗai abin da zan iya faɗi.
Mun saurari bayanai na kowane ɓangare.
Kamar yadda kowa da kowa ya sani, wannan kotun ba ta da hakkin ɗaure kowa, amma muna da alaƙa da kotunan da suke da dama su ɗaure mutane. Don haka za mu tattare waɗannan bayanan nan mu miƙa kotu da suke da iko da dama na yanke hukunci, sannan kuma su ɗaure wanda za su ɗaure.
To masu kallo, kamar yadda kuka gani yadda ta kasance kenan a wannan shari'u da aka gabatar guda biyu. Ko da yaushe muna fatan za ku ci gaba da kallon wannan shiri na Kotun Soyayya domin ganin yadda shari'u za su ci gaba da gudana kamar yadda aka tsara su. Sai mun sadu a wani makon Allah ya kai mu.